Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je jam'iyyar NNPP ta musanta ikirarin da tsohon sakataren gwamnatin Kano Rabi'u Suleiman Bichi ya yi cewa sama da membobi 650 sun koma jam'iyyar APC da ƙananan hukumomi Dala da kuma Fage. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Dala, Alhaji Ɗayyabu Ahmed Mai Tulare, ya bayyana hakan inda ya ce babu gaskiya cikin ikirarin da ake yadawa. Premier Radio da ke Kano ta rawaito cewa Ɗayyabu ya ce babu wani memba daga cikinsu da ya sauya shiga APC zuwa APC, yana mai kalubalantar Rabi'u Suleiman Bichi. Mai Tulare ya kare da cewa NNPP na nan daram kan manufa da tsari na kawo sauyi ga al'umma, kuma membobinta suna ci gaba da nuna goyon baya ga gwamnatin Kano. A wani hannu kuma ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi sabbin hafsoshin tsaro da su tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar, yana mai cewa 'yan Najeriya sakamako suke buƙata ba uzuri ba. Tinubu ya bayyana hakan ne a fadar shugaban kasa yayin bikin karrama sabbin hafsoshin bayan tabbatar da su a majalisar dattawa da majalisar dattawa ta yi. Ya ce gwamnatinsa za ta ba rundunar sojojin tsaro dukkanin tallafi da ya dace domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da amfani da dabaru na zamani da fasaha. Shugaban kasa ya jaddada cewa tsaron shine tubalin ci gaban kasa, yana yabawa sojoji bisa jajircewarsu wajen yakar 'yan ta'adda da 'yan bindiga, musamman wajen kwato yankuna da suka shiga hannun masu ta'addanci. Sai dai ya nuna damuwa kan kalubalantar sabbin ƙungiyoyin ta'addanci a arewa ta tsakiya, arewa maso yamma da wasu sassan kudu, inda ya umarci shugabannin tsaro da su ɗauki mataki cikin gaggawa domin murkushe su tun kafin su yi ƙarfi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.